Ba mu san da me za ya zo ba, saƙon gobe.
Masu mu, Saƙon Gobe kenan kuka saurare, sai dai ba mu sani ba idan muryar za ta yi za mu haƙura da ita haka, idan kuma za ta yi ba in mun ji za mu iya in tarin ma ya zuto shi kenan za mu dakatar da shirin, sai dai mu sanya muku tsohon shiri da yardan Allah. Soyayya da ƙauna ne na yau da kullum wanda kuke muna, shi yasa koda da wani abu za mu yunƙurawa haka nan mu gani koda mun iya. Da haka muna godiya ƙwarai da aniya da ake biye da mu sau da kafa a cikin wannan shirye-shirye na Kafar Kamar Gida. Abin da yake faruwa, masu sauraron mu, muna da injiniyan channel YouTube daga Libya, Mani Bubakar, idan ka shirya. Yanzu daga bisani, masu sauraron mu, a cikin wannan littafi abin da yake faruwa shine mun dai dakata, idan kuna tuni, a ranar Alhamishi inda aka tattauna majadalar ganin inda shi wannan matashi mai suna Yahaya ya samu wasu batutuwa daga ɓangaren matarsa har zuwa ita wadda take gidansa da aka ce mata Gwaggo. Sai dai matarsa yanzu kai ta yi biris, ta yi shiru saboda abin da ta ji kamar yadda mai gidanta ya faɗa mata. Wannan ya sanya take cewa, Allah sarki, haka Allah ya kaddara, ni kuma yanzu ba zan iya yin wani yunkuri ba a wajen ita mai suna Hajiya Gwaggo. A cikin wannan labari, ma mu, Hajiya Gwaggo tana zamne sai yarta ta zo da kanta wadda aka ce mata wa ita ce mai suna Zina, amma kar ku manta sunanta Nana. A lokacin da ta zo ta yi sallama, shikenan sai ta yi gurfani a gaban mahaifiyanta. Mamata ce ta kalli mai suna Nana a cikin wani kallo. A lokacin nan sai take cewa, mama, na san har yanzu baki kuke gani a gare ni. Sai uwa ta ce, kamar kin sani. A lokacin nan sai take cewa, mama, ya ne zan yi yanzu in wanke wannan baki ya koma fari? Sai take cewa, aikin ya sake ta huce. Kin san an ce turar gini turar zane. Tun da kika yi sake tun wannan lokaci, yanzu sai dai a hankali kawai. A lokacin nan shikenan tana son ta yi kuka, mamata take ce, a'a, yanzu babu lokacin kuka tsakaninmu da ke. Allah dai ya yarda an nemi alfarma kuma na amince. Zamanki a nan da ya muke magani ba na bakin ciki cikinsa. Amma ki sani duk wani kwaɗayi da tunani a kanki ki sabke shi, saboda ba zai taɓa yiwa ba inda ina da rayuwa. Diyar ta zaro ido ta ce, abin da ya sa nake faɗa miki, kar ki ga kina nan ki aza cewa da anguli za ta koma gidanta na da, a'a, dan ina mai gaya miki wannan bakin alƙalami ya bushe. Tsakaninki da Yahaya yanzu uba ne a wurinki, sannan wanda ya kamata ki ji kunyarsa ne, sannan kuma wanda ya kamata ki saurare shi ne. Amma magana duk wata alaƙa wadda take da alama ta sha'awa tsakaninku babu, tuntuni ta yanke. A yanzu ko da kin so ki ɗora ta ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa nake miki hannunki mai sanda tun tunaninki bai zo a kai ba, don na san halin ƴa mace tunda ni ƴa mace ce. Yanzu da kike ganin yanzu wannan labari ya ƙare, yanzu kwaɗayinki shine ya zamo mijinki. Mamata ce ta yi dariya ta ce, Allah sarki, ban taɓa ganin maciyaciya ba irinki, amma kuma babu abin da za ni iya ce miki yanzu, sai dai ki ci gaba da addu'a. A lokacin nan ɗiyar ta yi shiru saboda ta san tunanin ɗiyar bai wuce haka ba. A lokacin nan ta karya mata hanzari. Yanzu ɗiyar shikenan bayan sun yi fira ta tashi ta koma ɗakinta. A lokacin da Zina ta shiga ɗaki ta zauna sai ta fashe da kuka ta ce, Allah sarki, dama mama ta san abin da nake harare kenan. Lalle ko in dai haka ne babu wata hanya kenan yanzu da zan yi, sai dai in saurara ga abin da Allah ya yi. Kai, wani irin shegen kai ne gare ni haka wanda ya zama mai tauri, wanda ni bijire ma mahaifiyata bayan ɗaukan cikina da kuma ɗawainiyata, yanzu don na girma na yi karatu a ƙasashen Turai sannan in ɗauki uwata ba ta da wayo. Wannan kuskuren da na tabka ya zama cewa da saƙo ne a wurin 'yan uwana mata, kar mu aikata haka, ba mata ba har maza, mu sani dai uwa ko uba su iyaye ne. Yanzu wannan magana da suke faɗi ba ta da wata alaƙa da kowa yanzu ta waya. Shikenan sai ta ɗauki wayanta take ƙoƙarin son ta kira. Wa take so ta kira ne? Ita ce wadda ake ce mata Sara. Sara ta amsa wayarta sai take cewa, ina ji kamar Zina ce. Ta ce, eh ni ce. Lafiya kike kira na? Akwai wani bashi tsakaninmu ne? Ta ce, a'a, babu bashi, sai dai ina so in faɗa miki ne, Allah ya haɗa ni da mahaifiyata, yanzu ina gidanta. Ta ce, to Umma ta gaida Aisha, kuma Allah ya kiyaye. Don haka abin da ya faru a baya.
A lokacin nan sai ta ce, sauraron ni, ta ce, kin ga Zina, ba zan saurare ki ba. Wannan labarin naki ya razana kowa, yanzu haka kowa ki ji labarin ki ake yi. Ina amfanin wannan rayuwa a ce wani ko wata sun aikata wani abin da ake ɗaukansa a ɗora tamkar a faifai? Gaskiya ɗabi'u irin namu kuskure ne. A lokacin nan shikenan da suka aje waya tare da ita, Alhaji Babaye mahaukaci sun haɗu tare da abokinsa wanda aka ce masa Alhaji Yahaya, inda suka zauna inda suke fira, sai yake ce masa, dangance da kyaututtukan da muka samu da kuma girmamawa da muka samu daga ɓangaren hukuma ko gwamnati, sannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sai yake cewa haka ne, ani ba na hukuma ba ne ya fi ɗaukan hankalina, ille na al'umma talakawa. Duk lokacin da talakawa suka zo a wurinka suka ɗauke ka tamkar jagora, to ka sani su ba su da wata mafita sai taka. Shi yasa kar ka sanya su a rami, ka ja su ka bi su bisa hanya mai kyau, kuma ka ɗora su turba lafiyayya. A lokacin nan sai yake cewa, yanzu menene kake so mu yi a nan gaba? Sai yake cewa, to sai dai a tuna, amma ina gani a cikin rayuwarmu gwargwadon hali abin da yake iya farfado da karya talauci, bunƙasa arziki mun yi shi. Kafa kamfanunnuka, noma da kiwo, da ba da aiki akan wurin ma'aikata daban-daban, musamman waɗanda suke da nakasa, wannan ba ƙaramin tunani ba ne. A lokacin nan suna magana shikenan sai waya take ƙara. Waye ɗauki waya? Shine mai suna Yahaya. Waye ke kiransa? Wata babbar ƙungiya ce ta duniya inda take son yin magana da su. Sai yake cewa, kai ne Yahaya? Ya ce, ni ne. Daga wata babbar ƙungiya ta duniya mai fafatakar tallafi akan mutane waɗanda ba su da abin yi. Mun ga irin ƙoƙarinku ya shiga a cikin duniya, wanda ya sanya a duniyar tallafi kowa na alfahari da ku. Muna so mu ba da wani gudunmuwa duk da kun yi abinku, amma dai ƙari ne ya fi ƙanƙara. To shikenan, labarin ba zai ƙare a waya ba, ya kamata mu haɗu. Za mu aiko wakilinmu a cikin ƙasarku, za ku tattauna tare da shi, sannan ku shimfiɗa wani jiddawali wanda zai kawo bunƙasawa musamman a ɓangaren matasa. Yanzu a cikin wannan labari masu sauraronmu na wannan littafi shine abin da yake faruwa. Bayan sun ƙare wannan fira, shikenan sai suka tashi, kowa shiri ya shiga aikin gabansa. Idan muka komo a wajen Alhaji, mahaifin mai suna Yahaya, yana cikin wannan babban kamfani nasa mai suna Marhaba na biyu, inda saye da sayarwa na abin da aka ce masa pâte alimentaire. A wurinsu ne aka yi samun abinci lafiyayye wanda nagartacce ne, musamman wanda ake nomawa a cikin ƙasar. Sun buɗe kamfanunnuka irin na gida, kama daga shinkafa ta gida, masara ta gida, dawa ta gida, hatsi na gida, sannan tare da dukkan alkama da wasu abubuwan da kuka sani irin na gida, inda aka sarrafa su don a saida ma al'umma su ci daɗi, sannan kuma su ci abu lafiyayye ba wanda ya daɗe ba a cikin jirgin. Mu sai an yi haƙuri tunda tarin ya zo, dole mu ɗaga sauti sannan mu ɗora kuma inda muka kwana. A lokacin nan shikenan masu sauraron a wannan labari shine al'umma na tafiya a cikin jin daɗi, inda a kowane lokaci za ka ga mutane suna zawa daga sashe-sashe don yin kyakkyawar hulɗa ko kuma sayan abinci. Menene yake faruwa a cikin wannan labari masu sauraron mu? Wanda aka ce mata James Baby, yanzu ɗansu ya girma, ya kai matakin ya zama samari, wannan da aka ce masa Abba. Abba ya zo a cikin gida inda ya samu kakarsa, kakarsa ta tsufa. Ya ce, kaka, tun kina da ƙarfi kina ɗawainiya da ni, gashi kin tsufa. Ni kuma gashi nan ƙarfina na faɗa shigowa, bai kamata a ce kin tafi kin bar ni ba. Sai take cewa za a yi rayuwa kenan. Ya ce, a'a, don Allah karki mutu. Na shirya wasu ƙuduri daban-daban bisa kanki saboda irin ɗawainiyar da ke ɗauka a kaina. Je ka kula da iyayenka, kar ka damu da ni. Sai ke cewa, ai ba zan taɓa mantawa da ke ba. Ya je ya samu babansa da mamarsa inda suka gaisa. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, baba, ya ce na'am. Gashi dai Allah ya sa har yanzu tafiya ta yi maka wahala. Sai yake cewa, to ya za a yi? Kaga, kar ka damu da wannan, ni abin da nake so da kai ka kula da kanka. Yanzu shine yake magana zuwa ga ɗansa, mamarsa ce wadda aka ce mata James Baby take cewa. Abba yake cewa na'am, na san duk abin da za mu faɗa maka kana ganin dai mu masu laifi ne, Sai ce, mama, a wuce wannan zancen, zance ne tsoho, yanzu ba shine a gabanmu ba. Ni abin da nake so a yanzu shine, ta ya ne zan yi ni in tallafa muku a matsayina na ɗanku? Ta ce, Allah sarki. Sai take cewa, a yau a cewa da Abba, kana da wannan tunani na tallafa muna? Sai ke cewa, ƙwarai kuwa, me zan iya yi bayan in tallafa muku? Allah ya yarda ƙarfina ya fara shigowa, kuma ina ɗebe shakkar cewa zan samu aikin yi. To Allah ya taimake ka, amma mama, don Allah a daina bara nan, ya isa, tunda ina da abin da nake yi wanda zan iya ciyar da ku. A lokacin nan mamar da baban suka yi shiru, sai take cewa, na riyoye na saba, abin ya zan min jiki. Sai ce, a'a, ke kina da ƙaramin ilimi, haka zalika babana mai ilimi ne. Me zai hana a ce an ƙirƙira wani abu wanda zai ba da damar da za ki iya zama a nan kuma ki rayuwa ki kyakkyawa? Ki diba wasu mutane waɗanda suka ɗauki ƙasar nan tamkar dai uwa, sannan suka shimfiɗa wani jaddawalinsu da tsarinsu, suka samu goyon baya na gwamnati da kuma wasu masu kuɗin da suka tallafa, yanzu ƙasar ta fita cikin yunwa. Ashe ko in dai aka samu cewa da masu kuɗi suka sa hannun jarinsu, 'yan kasuwa, aikin yi, to za ka ga abin duk an murƙushe sa. Ƙyale lamari ga gwamnati shi kaɗai ba zai iya ba, saboda mutane ne masu yawa, da haka bai iya ba kowa aiki. Mu ne za mu raba hannun jarinmu, mu sa ƙoƙarinmu da iya abin da muke da shi wanda za mu tallafa ma kanmu. Ka ɗauki yankinku kawai ko garinku, matashi nawa akwai? Daga 500 zuwa 1000 ne. Me zai hana a ce kai kayi wani abu a yankinku? Amma shin idan aka ƙyale kullum kuka ake yi, shi gwamnati bai yi komai ba, to yaushe ne za a yi kenan? Mu kuma da muke da shi, me ya kamata mu yi? Shin za mu runguma hannuwa ne sai dai shi kenan a ce wani mai kuɗi ne? Idan ko wannan tunani ne akwai, lalle akwai rauni, saboda bai taɓa zama ba a samu ci gaba a cikin al'umma. A lokacin nan shikenan da yake faɗa musu haka, iyayensa sun ji daɗi, sai suka ce, mun gode sosai, amma abin da ka faɗa mun ji daɗinsa. Daga bisani a cikin wannan labari sai ke cewa, baba, kowa sayi da gaske, in dai aka kama, wane ya kama, wancan ya kama, sai kaga aiki na tafiya. Amma idan aka ƙyale mutum ɗaya ko biyu da aiki, to aikin ba zai yi gudu ba. Yanzu a cikin wannan littafi ma mu mai suna Saƙon Gobe shine abin da yake faruwa. Wannan mata da take a gidan yari tare da kuma yatta wadda aka ce mata Falmata. Yanzu Fanta rannan ta shirya abinci don kai musu. A lokacin da ta zo sai ta iske mahaifiyar nan ta Falmata ba ta da lafiya. Ta ce, Allah sarki, ya jikin naki? Ta ce, da sauƙi. A lokacin nan sai take cewa, rashin lafiya na gara mutuwa ta maya, saboda ban da amfanin rayuwa. Sai Fanta take cewa, asha, me kike faɗa haka mama? Ta ce, kamar ni tsohuwa da ni dattijuwa na aikata irin wannan laifi, sannan gani a gidan yari sakamakon wannan laifi. Idan aka sallame ni, menene ya kamata in ji in faɗa ma mutane? Bai kamata a ce na ba da misali ba ni da kaina a wurin mutane, amma yanzu ni nake ba da misalin banza kenan? Kai cona alawar dare. A lokacin nan sai Fanta take cewa, don Allah ki haƙuri, ki daina wannan maganar. Sai take cewa, to me zan faɗa? Me ya kamata in faɗa ne? Ki kalli ki gani yadda muke a nan, amma ki dibi girmana da dattijanci na. Idan ita Falmata ta yi, ai tana da ƙuruciya ne, amma aka yi muka samu wawuwanci da ruɗewa, muka zo muka miƙa kanmu ga masu ƙulumboto don neman su dabaru saboda biyan buƙata. A lokacin nan sai Fanta take cewa, ya isa haka nan, ki bari ki ci abinci mana, ki daina wannan maganar. Sai take cewa, haka ne, amma ki ba Falmata saboda ita ce take da ƙarfi a cikin jikinta. Yanzu Falmata ta zo inda take cin abinci tare da mahaifiyanta. Fanta sai take kuka, take cewa, Allah sarki. A yanzu Fanta, menene yake faruwa a can gida? Sai take cewa, babu komi, mun san dai labarinmu ya bazu. Sai take cewa labarin har an fara manta shi. Ta ce, ke kin taɓa ganin wanda ya kumya a manta da wannan labarin nasa? Ni dai ina ganin ko da an sallame ni ba zan iya komawa gida ba. To a zaki abin da ya zama miki muƙaddari, lalle akwai abubuwan da suke faruwa a cikin son kai. To tun da haka ta kasance, yanzu ki gyara kuskurenki. Yanzu sun yi fira mai tsawo inda aka sallami ita mai suna Fanta ta tashi ta tafiyarta, ta bar Falmata da mahaifiyanta. Yanzu shikenan sai Fanta ta kamo hanya don zuwa gida.
A lokacin da Fanta ta zo a gida, lokacin da ta zauna, mamata ce take cewa, yanzu shikenan kin kare gudane a gidan yari, baki da aikin da zaki iya yi kenan? Sai take cewa, an zo neman matasa ire-iren ku masu son aiki, na rubuta sunanki. Ta ce, to mama, ai wannan alkhairi ne. Sai take cewa, to tunda babu arman, bai kamata ki je ki yi aiki ba? Kuma kar a jira aiki sai na biro ko kuma na gwamnati ko a cikin biro mai sanyi. In dai zaka samu abin da zaka kore bakinka kuda ka rufa ma kanka asiri, shikenan ka je ka yi. Sai take cewa, haka ne mama, na gode sosai. Matasa maza da mata, kowanne ana koya musu ayyukan da suka iya, ta haka su ma za su sami gishin kansu. Na sani can baya kin iya abubuwa daban-daban, sake-sake, ɗinke-ɗinke, kamar yadda kika koya a gare ni. Ni kan tsufa ya kama ni, ba zan iya yin komai ba, amma ƙarfinki na baki damar ki aikata haka. Sai take cewa, mama, ina mai godiya da wannan dama da kika bani. Sai take cewa, amma ki kiyaye, kar ki zama mai ɗaukan magana da rashin gaskiya, sannan ki tsaya ki yi gaskiya da adalci, saboda ita ce abin da zai iya fidda ka. Mun sani ramin ƙarya bai taɓa ƙurewa ba, sannan kuma ita gaskiya ba ta ƙarewa, kullum gaba ne take yi. Me yasa ya kamata ka tsaya akan gaskiyarka? Saboda ita ce nasara, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin wannan labari masu sauraronmu mai suna Saƙon Gobe shine yanzu haka zalika wata rana wannan mutum ɗan mai hali, wanda in kuna tuni yana ɗaya daga cikin samarukan yarinyar nan wadda aka ce mata Wazina, yana zaune yanzu inda yake lissafin abin da zai yi. Ba zai yi dogon yawo ba saboda jin tsoron kar a je a kama shi. A lokacin nan ya sassaɗa ya tafi auren mamarsa. Mamarsa tana cikin gida, ya samu sun gaisa da ita. Hajiya Kulwa ta ce masa, ɗan nan, ka ga wanga abin ba zai yi ba. Babanka yana garkame, kai kuma kana ɓoye. Me zai hana ka fita ka je ka nemi abin yi? Duk wata dukiya da take ta babanka yanzu a riƙe take, saboda ashe an yi aiki mai yawa irin na ɓanna. Shi yasa na sha yin hannunka mai sanda a wurin mahaifinka, amma sai yake ganin ni mace ce ban san komai ba. Shi yasa tsoro nake yi duk lokacin da aka yi jifa sama, to wata ran dawowa ta kai. Ɗan shi kenan idanunsa ya ciko da hawaye, gashi inda yake kuka. Mama ce lokacin da take cewa, ka daina kuka, kukan me kake yi? Kai ma ka san ka aikata laifuffuka masu yawa, amma ina mai fatan alheri ka gyara kaji, saboda a yanzu kana da ƙarfi, sannan kuma kana da lafiya, kuma kai matashi ne. Idan baka gyara tun yanzu ba, a yaushe za ka gyara kenan? Kar ka bi duniyan nan, duniyan nan ruɗuwa gare ta, idan ta ruɗa mutum sai ta kai shi ta baro. A lokacin nan shi kenan ce, mama, na gode da wannan jawabi da kuka yi min, kuma na ji daɗi sosai. Daga bisani lokacin da shi kenan ya tashi daga wurin mamarsa, abin da yake faruwa shine Alhaji Kadaɗe da shi da matarsa mai suna Hajiya Hakima, Allah da yardarsa, suna magana tare da mai suna Alhaji Alu. Har ya zama Alhaji, wani abokinsa da ya taɓa aiki a cikin ƙarƙashin kamfaninsa. Alhaji Alu ya zama mai kuɗi shi ma, kuɗi ba na wasa ba. Ya zo inda ya samu Hajiya ya ce, uwar gida sarautar mata maiya masu duniya. Ce ta ce, Alhaji hadda wannan kirari? Sai ce, ai ko gobe na ganki kirari zan yi miki. Samun irin ku mata masu tunani da lissafi ya sa mazajensu sun yi nasara a rayuwarsu. Sai take cewa, to ya za a yi? Idan mace bata tallafa ma mijinta ba, wa za ta tallafa ma kenan? Sai ce gaskiya ne. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, ni fa ina godiya, godiya mara adadi. Ta ce, kai kullum godiyarka ba ta ƙariya? Sai ce abin da ya sa ba ta ƙariya, ina jin malamai na cewa duk lokacin da Allah ya baka ka gode masa, kuma kai ta gode masa sai ya ƙara maka. To ai Allah ya kamata ka gode ma ba mu ba. Sai yake cewa wannan yana da alama da gode wa Allah. Duk lokacin da wani ya maka wata kyauta, ka ce masa ka gode. A cikin wannan labari masu mu hira mai daɗi a zamanin nan shikenan suna nan a cikin gidan. Abin da yake faruwa sai akwai wani mai suna Sa'idu sai ya zo inda yake sallama. Bayan sun gaisa da Alhaji Kadaɗe sai yake cewa, na zo a wurinka ne, saƙo ne aka bani zuwa ga mai suna Alhaji Yahaya. Sai ce, au, to shikenan ka je marhaba mana, ai yana nan, da ka je can kana samun sa. A lokacin nan shikenan sai ƙoƙarin ku zuwa marhaba ta ɗaya.
Yana zuwa shikenan samu kuma Alhaji Yahaya. Bayan sun gaisa da shi, sai ya ce masa, akwai ɗaya daga cikin ma'aikatanka na garkarka, shi ne ya ce in na zo in faɗa maka ga saƙo nan. A lokacin da ya miƙa masa, sai yake cewa, menene wannan? Ya ce, ni dai bani akai. A lokacin nan shikenan sai ya amsa, wata wasiƙa ce. Bayan ya karanta ya ce, assalamu alaikum Alhaji, barka da yau, ina maka fatan alheri. Daɗewa ta tare da wurin aikinka ya sa ina nasara a rayuwata a kowane lokaci. Sai dai ina maka addu'a ta fatan alheri. Garka ta bunƙasa, kuma ina mai tabbatar maka cewa kowane lokaci 'ya'yan itace sai ƙaruwa suke yi. Ana samun amfanin gona ƙwarai duk da ka daɗe baka zo ba. Saƙon da na iso maka, akwai babban kasuwanci da aka yi da waɗansu da suke buƙatar 'ya'yan itace, wanda shine na aiko maka wannan wasiƙa don ku tabbatar da haka. A lokacin nan daga cikin wasiƙar dama shikenan yana ƙariya sai ya ɗauki wayarsa sai ya kira shi. A lokacin da suka gaisa sai ce, a'a Salau, barka dai, kana lafiya? Me ya kai na wasiƙa Salau, ga waya ba za ka iya kira ni ba? Ya ce, ina jin nauyinka ne, shi yasa ba na so ina iya magana da kai kai tsaye. Sai ce, kar ka yi haka, magana da ni kai tsaye ita ce alkhairi ai. Idan ka samu dama ka yi ƙoƙari ka taho kaji, dama ina son ganin ka. Sai ce, to shikenan, a yaushe zan zo? Sai ce, daga yau zuwa gobe. Sai ce, to babu laifi, akwai abin hawa gare sa, babu wata wahala. Nan da nan washe gari ya kama hanya don zauwa a gari. A lokacin da ya zo, ya zo gidan Alhaji ya yi sallama. A lokacin da ya yi sallama an amsa masa, suka gaisa. Sai yake cewa bismillah, yana shigowa. A lokacin nan shikenan sai Hajiya take cewa, a'a, wannan wa nake gani faka? Sai yake cewa Salau ne, Salau ne sarkin tsaron garka. Allah sarki. A lokacin nan shikenan sai suka gaisa da Hajiya. Ta ce, sannun ka ɗan albarka, kullum mai gidan ga yana maganar ka. A lokacin nan shikenan matarsa Hajiya Umma da kuma 'ya'yansa kowannensa sai da ya gaishe shi. Sun zauna inda suka fara tattauna wasu batutuwa. A lokacin nan sai yake ce masa, ina fatan dai yanzu ka yi aure ko? Sai ce, a'a mai gida, har yanzu. Me kake jira? Me ya hana kuma ka yi aure? Sai ke cewa, ba abin yin auren ne babu ba, samun mace ta gari shine adda wahala. Sai ke cewa, ya za ka faɗi haka ne? Sai ce, to ya ni iya, na taɓa yin auren fari, amma abin da ya faru gare ni na ji tsoro sosai. Yanzu haka ina da shaida a cikin jikina ta wata wuƙa ko reza wadda matata ta yanka mini. Wannan ya sanya ina jin tsoron mace ƙwarai da anniya. A lokacin nan sai ce, a'a, kar ka yi haka, ba haka za a yi ba, ba a taruwa duka a lalace. Suna wannan maganar sai Hajiya take cewa, ya aka yi ne ɗana mai tsada? Me kuke magana haka? Ina jin kamar dai kana ce masa ba haka za a yi ba. Tun wani lokaci ni ce masa ya yi aure, amma har yanzu bai yi ba. Ban san me yasa ba. A lokacin nan sai yake cewa, Hajiya, kin san auren ne sai a hankali. Sai take cewa, yana da gaskiya fa. Alhaji Yahaya ya ce, na'am, yana da gaskiya. Ka san matan ne yanzu sai a hankali. A lokacin nan sai ya ce, haka ne. A lokacin nan shikenan sai take cewa, to shikenan, yanzu in ka ƙare ka zo mu yi hira da kai, cewa da mai suna Salau. Salau ya zo a wajen Hajiya, shi kuma Alhaji shikenan masu mu da take faɗa masa haka, sai yake cewa, to me yake nuna miki haka? Sai take cewa zaman da take haka tamkar a takure take, duk da bata da yunwa da ƙishirwa, amma dai bata jin daɗi. Sai yake cewa, to gaskiya ne, amma sai ki shawarce ta ki ji aikin da take so ita. Yanzu shikenan mai gidan ya shiga a cikin ɗakinsa, ya zo ya kwanta yana hutawa yana lissafi. Matarsa tana ba sa dama sosai na ba sa hutawa da kuma masa maganganu masu lafiya. Sun zo suna fira da ita mai suna Zina, ita wadda aka ce mata Umma. Zina tana jin tsoro a wurin Umma sosai. Saki jikinki don Allah, me yasa in na zo muna so mu hira sai in ga kamar kina rirriƙewa? Sai take cewa, wallahi kunyarki nake ji sosai, saboda ban taɓa ganin mace mai adalci ba da haƙuri da juriya irin ki. Ni da a ce ni ce a wurinki, kin san dai ba zan taɓa yarda ba tsohuwar budurwar mijinki ta zauna tare da ni. Umma ta yi dariya sai ta ce, abin mai sauƙi ne fa.
Shi Allah ya sauƙaƙe komi, duk wanda ya sa sauƙi a ransa zai samu sauƙi a cikin tsarin rayuwarsa a duniya zuwa lahira. Sai take cewa, ya kamata a ce kina da aikin yi. Ta ce, aikin yi fa? Ina zan samu aiki bayan takarduna sun lalace? Ito, ni ina ganin idan za ki amince, me zai hana in ce mai gida ya sama miki aiki? Ta ce, taɓe can. Ni ba zan iya faɗa masa haka ba, saboda duk lokacin da na gansa sai na ga hazuwa idona. Na tuna lokacin da ya tallafa min, na tuna lokacin da yake ƙaunata. Ban sani ba ko wannan ƙauna yanzu akwai ta cikin zuciyarsa. Sai ita Umma take cewa, i ba a rasa ba. Inda baya ƙaunar ki, ai ba zai taɓa yadda ki zauna a cikin gidan nan ba. Sai ta ce, wannan gaskiya ne. Amma ni abin da zan iya miki shine kawai, idan kin bani uzuri zan yi masa magana. Sai take cewa, to Umma, ni na iya ƙiyawa? Na ba da uzuri. Yanzu shi kenan. Bayan an samu kwanaki 3 ne, a lokacin nan shi mai gidan suna hira da abokinsa Yahaya, don kullum tare suke. Yahaya da Babaye mahaukaci. Babaye ni ce muku shine shugaban 'yan kasuwa gabaki ɗaya. Mutane gaba ɗaya na ƙasa suna alfahari da su. Ko da kana sai da ƙosai ne, kasuwanci kake yi, kana alfahari da shi. Saboda ya ba da dama ta 'yan kasuwa su bunƙasa. A lokacin nan shi kenan sai yake ce masa, ya aka yi ne nike ganin ka shiru-shiru? Sai ce, wata magana ce matata ta yi mini, in ji shi wa Yahaya yake ce Babaye. Me ta faɗa maka ne? Wai in sama ma Zina aikin yi. Sai ya ce, to, shi ne ya ɗauki hankalinka kuma ya sa ka shiru? A abin da ta faɗa maka gaskiya ne. Ni ina ga abubuwa biyu ya kamata ka yi mata. A sama mata aikin yi kuma a sama mata mijin aure. Ya kalli Babaye ya ce, ban gane ba. Ya ce, na san da wahala ka aure ta. Tunda ka ga Hajiya ta ƙi, mun yi iya ƙoƙarinmu kar mu tursasa ta har mu sa ta yi kuka. Don muna matsa mata, haka labarin zai kasancewa. Na lura mahaifiyan ita mai suna Zina ba za ta taɓa amincewa Zina ta aure ka ba, bisa irin cin fuskar da ta yi maka a can baya. Mahaifiyanta ba ta manta ba har yanzu. Kuma mahaifiyanta ni ina ganin tana da gaskiya. A lokacin nan sai yake cewa, me gaskiyarta? Idan ta aure ka labarin bai yi ba sam, saboda har yanzu dai kenan dai ana nan. Ya mutum zai iya maka wannan aiki sannan kuma a ce ya kasance tare da kai? Sai yake cewa, Alhaji Baba ya ce, na'am, da ni da kai duk sauƙin rayuwa gare mu. Amma wannan magana da kake faɗi, sai ce, i gaskiya ne. Ba dan mutum yana da sauƙin rayuwa ne bai faɗin gaskiya ba. Abin da Gwaggo take faɗa gaskiya ne. Abu ɗaya nake baka shawara shine, a bata aikin yi, kuma sannan ka kama ta tamkar uba ka aurar da ita. Sai ce, wa zai so ta, wa kuma zai aure ta? Sai ce, ba a rasa ba. Ka san duk yadda aka yi, 'yar goma ta lalace, ai ta fi 'yar biyar albarka. Sai ce, kana son ka ce me kenan? Laifi ne ta aikata mai girma, kuma tuba take cikinsa a yanzu. Idan ba a samu abokin tuba ba, nan ina nufin me, ba a samu mijin da zai tausaya mata ba, zai kuma ci gaba da taimakonta, abin nata ƙara lalacewa zai yi. Ko da ta samu lafiya, wannan abin zai tsaya a zuciyarta har ya zama mata illa. Sai yake cewa, to, haka ne. Suna ƙara wannan magana sai shi Baba ya mahaukace shi, ah, ni ka san da na yi wata shawara ma? Sai ce, wace shawara? Ina Salau, ma'aikacin garkakka? Sai ce, a jiya ko ya fita daga gida. Sai ce, jiya? Ya ce, i, to jiya zan ce, tunda bai wuce kwana 2 ko 3. Sai ce, ni ina ganin ka kamo Salau, ka kamo ta kawai ka aurar da su. Sai ce, kai, ya ce, ƙwarai ya yi. Ni na tabbatar da za ka yi haka, ba za ta taɓa girgiza kai ba. Ita tana da ilimi, sai ta taya shi aiki saboda ya tafi shi ilimi akan wasu ƙididdiga a can wannan garake. Ana sayan amfanin gona, idan ba a samu wani mai kamar kwantabul ba wanda zai iya kula da wannan, kaga abin zai zama rauni ga shi mai suna Salau. Za a rage masa nauyi sosai. A lokacin nan sai ce, to, haka ne, amma ta ya zan hitar da wannan maganar? Sai ce, barna da ita ne. Bayan an samu kwana guda 2, a ran nan shikenan Baba ya mahaukaci sai ya zo, babu Alhaji Yahaya a gida.
Ya zo ya sallama, suka gaisa da Gwaggo. Gwaggo, Gwaggo ta ce na'am. Sai ta ce, a'a, Alhaji kai ne a yanzu? Ya ce eh. To ka zo ko abokin naka baya ne? Ya ce ina da labarin sa ai. Na zo ne a wurinki ina neman wata alfarma. Ta ce faɗa min alfarman nan in yi maka. Kana so in tashi ne in ruga da gudu? Sai ya dariya. Ya ce mama, wannan ita ce alfarma? Ta ce ai duk abin da ka ce in yi, in dai bai saba ma addini ba, to zan yi. Sai ke cewa abu ɗaya nake so, ki bani wannan yarinya mai suna Nana in aurar da ita. Ta ce to sai ma an tambaye ni? Ai ba sai an tambaye ni ba. Je ka miƙa ta, sai dai ka san ita mai taurin kai ce. Kar a je kuma ta aikata abin da ya faru a can baya. Ba na tsammanin haka nan, in ji mai suna wa? Mai suna Babaye Mahaukaci. Ka samo mata miji? Ya ce to ai ba a rasa miji. A lokacin nan sai ta ce tab, amma dai ba cikin irin mutanen da ta yi soyayya da su ba, don na tabbatar da kowa ya guje ta. To ai shine mama abin da muke faɗa. Duk lokacin da za ka yi hulɗa, ka yi hulɗa ta Allah da Annabi. Idan ka yi ta banza, to wataran gudunka ake yi. Yanzu a lokacin nan shikenan sai ce na gode mama da jin wannan maganar. Yanzu ya samu ita mai suna cewa da Nana. Nana tana ganin Alhaji, Alhaji babban mutum ne, mutum mai kuɗi irin wannan. Tana ganin sa sai jikinta ya fara rawa. Sai ke ce mata, Nana, ko sai na ce Zina? Ta ce astagfirullah, idan an kira ni da Nanan da ma ya fi. Ta ce kin amince yanzu da Nana? Ta ce ƙwarai kuwa. Na zo a wurinki ne sanar da ke cewa da za a yi miki aure. A lokacin nan shikenan ta yi kim ba tare da ta ce komai ba. Sai yake cewa ko kuma baki amince ba? Sai ta ce a'a, a tambaye mama. Sai yake cewa labarin ba na mama ba ne, labari na ne da ni da ke. Mama tuntuni wannan labari ta miƙa su a hannuna. Yanzu da ni da Yahaya mu ne uwayenki. Za mu ba da ki aure ba don komai ba saboda ki samu sukunin rayuwarki. Sai dai ba za ki samu yadda kike so ba. Gabanta ya faɗi ras. Sai yake cewa na san duk gudunki bai wuce ki armi Yahaya ba, amma ina, sai dai mahaifiyarki ta ƙiya sam. Duk iya ƙoƙarinmu a wajen watanni muna baya da ita, ta buga kai ga ƙasa kuma ta yi rantsuwa. Wannan rantsuwa da ta yi shi ya tsoratar da mu. Yanzu mun sake shawara, kar a yi biyu babu. Za mu aurar da ke ga wanda aka ce masa mai suna Salau. Salau shine ma'aikacin garka na mai suna Yahaya. Za ki zama matarsa, sannan ku ci gaba da zama can da rayuwarku. Sannan bayan haka, an ɗauke ki aiki a matsayin mai ƙididdiga da lissafi a wannan can garkar saboda saye da sayarwa, matsayin kwantabul. Kina da albashi wanda za a biyan ki, bayan kuma ga aurenki tare da mijinki. Akwai lafiyayyen gida a can wanda za ku zauna. Maganar ci da shayarwa wannan babu matsala ko guda. Shin kin amince? Sai take cewa na amince, ba tare da ta yi gardama ba. Salau bai san komai ba. A cikin wani ƙanƙanin lokaci, bai wuce mako guda ba, aka raɗa musu aure a tsakaninsu. Salau ya ji daɗi da yadda mai gidansa ya yanke ƙudurin aurar da shi. Yarinya ce wadda ta yi nisa a kan karatu, amma ku sani yanzu a ƙarshe ta koma ma'aikaciya a ƙarƙashin mai suna Alhaji Yahaya. Ta wace hanya? Ta auren mai gadinsa na garka. Kar ku manta, a can baya in kuna tuni, shi Yahaya tare ne suka yi karatu, gwagwarmaya ce da zuzayya a kan ilimin da suka samu. Amma lokacin da aka je jarabawa ta ƙarshe don zuwa ƙasashen waje, Yahaya ya yi ƙoƙarin faɗuwa ta wata hanya da hikima, duk da shi ne ya samu burus ɗin, amma ya miƙa sa a hannun masoyiyarsa mai suna cewa da Nana. Nana da ta samu wannan, sai take ganin iliminta shi ne ya bata shi, sai ta manta da mai suna Yahaya. Haka lokacin da ta je ta yi dogon karatunta, sai ta ji Yahaya yanzu ba irin nata ba ne. Yahaya ya zo jarabawarsa ta gaba don yin karatunsa da aka ce masa na doktor. Amma duk da haka aka yi masa wata maƙarƙashiya, a ƙarshe da an kai sa gidan yari. A lokacin nan shikenan yanzu duk sai ta fara tuna wannan abubuwan. Wannan labarin da yake a cikin kanta sai ya sa ta kuka. Menene ya sa take kuka?
Mutumin da ka cutar da shi amma yana ƙoƙarin yi maka alkhairi. A lokacin nan shikenan aka yi ƙoƙarin miƙa amarya a wurin angonta, aka kai ta kuma a can don zaunawa tare da mijinta. Babu yunwa ko ƙishirwa, akwai kyakkyawar rayuwa. A lokacin nan mamarta take cewa, to, yanzu Allah ya amince, wanda ki ƙi shi ya so ki da alkhairi, duk da ba shi ne mijinki ba, amma dai ya so ki da wani abu, shi yasa a yau gashi har da albashi a cikin kamfaninsa. Na sani a da kin yi tunanin ke ce za ki zama mai babban ilimi, mai matsayi, minista, darakta da dai sauransu. Yau gashi Allah ya yi masa arziki a ƙarƙashin tunaninki da kika yi, wanda ya zama na banza, tunanin da baya da kyau. Ni kullum ina faɗa, in ji ita mai suna Gwaggo, na san dai arziki na Allah ne, yana arzita wanda ya ga dama, musamman mutumin da Allah ya masa haƙuri da juriya, mai kuma tsayawa fi sabilillahi. Ki sani, shi wanda aka ce masa Yahaya, mutum ne na kirki mai kyawawan ɗabi'u, wanda ya samu horo a wurin iyayensa. Kwata-kwata bai gadi ƙeta da baƙin ciki ba, wannan ya sa yau rayuwarsa tana cikin inganci. Nana ta ce, na'am, ki kiyaye ga abin da ya faru. Kin ga dai duniya ta yi miki wata irin rawa, ban sani ba yanzu ko kin ɗauki hannu? In kin ɗau haske, tana yiwuwa kin gane. Ki dukkufa akan tuba ga Allah, ko Allah zai gafarta miki. Ki bi mijinki sau da ƙafa, tana yiwuwa a haka ɗin shine alheri gare ki. Mun sani duk abin da Allah ya so shi zai yi, amma Allah bai ƙaddari ba ke matarsa ce. Amma ki sani duk abubuwan da suke faruwa a shayi na ɗan adam yana lissafin abin da ka aikata ne. Aikatawarka ita ce zai yi amfani da ita. Nana, kin bani mamaki sosai. A lokacin nan ta faɗi gaban mahaifiyanta tana cikin lulluɓi sai tana kuka. Ta ce, mama, don Allah, na san wannan abin ya tsaya miki a rai. Amma ina mai tuba, don Allah ki karɓi tuba na. Sai take cewa, tuba a wurin Allah ake yi, ni dai na yi miki gafara ga abin da kika yi min. Amma ki nemi gafara ga mai gidanki wanda yanzu shine mai gidanki, wanda a can baya kin ɗauke sa ba kowa ba. Ta ƙara murdiƙewa a cikin kuka da shashsheka. A lokacin nan sai shi mai suna Yahaya da Alhaji Babaye sai yake cewa, na yafe miki duniya da lahira, Nana. Ki ci gaba da rayuwarki tare da mai gidanki, haka Allah ya so, ban zan taɓa riƙe ki a raina ba akan baƙa ko baƙi. Na sani duk abin da Allah bai hukunta ba, ba zai yi ba. Allah ne bai so ki zama matata ba. Amma ki sani wanda kike a hannunsa yanzu, na tabbatar da zai riƙe ki tamkar ni. Sannan bayan shi ku ci gaba da ayyukanku ba tare da matsala ba. Yanzu a cikin wannan labari ma usar na wannan littafi shine aka ƙare shi kenan, aka tattaro aka bar su. Ga ta, ga angonta, ga kuma garake. Yanzu a wannan matasa guda biyu, in kuna tuni, 'ya'yan Alhaji Karaɗe waɗanda suke hafizai ne na Alƙur'ani, kowannensu yana aiki a ma'aikatu daban-daban, kuma Allah yana taimakon su a cikin aikinsu. Wannan ya sanya a ran nan sun zo a gida da iyalinsu, inda suka samu babansu da mamansu. Baba da mama suka ce, na'am, muna godiya da irin tarbiyyar da kuka bamu. Yalla ina mai suna cewa da Umma? Umma tana nan, na san dai ita ma ta zo, tunda dai kun ka tuna da ita, ba a daɗe ba kun ganta. Suna wannan magana ko sai ga ita da mijinta. Yana zawa yi sallama aka amsa. Ya zo a gidan tamkar gidan iyayensa. Sai ke cewa, baba, barka dai, mama, sannu. A a a a, suka gaisa tare da 'yan uwan Umma, suka yi zumunci da ɗan uwanci. Kyakkyawan zumunci wanda suke yi a kowane lokaci. Kowanne yana so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Daga cikin 'ya'yan Alhaji Karɗe suke cewa, Alhaji Yahaya, abubuwan da kuka yi a wannan doron duniyar, Allah shi kaɗai ne zai biyan ku. Yanzu haka a cikin wannan ayyukan da kuka yi, muna aiki a ƙarƙashin wasu kamfanunnuka waɗanda kowanne daga cikinmu shine darakta. Ƙwarewanmu na aikinmu da kuma samun wannan wuri ya sa mun ji daɗi a rayuwarmu. Ashe, talauci na iya ƙarewa a cikin ƙasa idan an mai da hankali? Ƙwarai kuwa, in ji wa, in ji mai suna Alhaji Karaɗe. Ai idan ka ga talauci ya yi kanta a cikin ƙasa, in ka ɗauki abin ka yi bincike, sai ka ga laifin mutane ne. Ina nufin me? Allah shine mai arzitawa, amma shi Allah ya shimfiɗa ƙasa ai. Yana ruwa kuma 'ya'yan itace na fitowa, kuma bayan haka akwai ruwa a ƙarƙashin ƙasan nan. Daga cikin ƙasan nan Akwai abubuwa daban-daban da za a iya hiddawa a sarrafa su don a samu kuɗi. Shin ba haka Allah ya faɗa a cikin littafinsa ba? Ya ce, "Na shimfiɗa muku ƙasa don ku rayu a banta kuma ku amfana a cikin wannan ƙasa." Kowanne yana iya rayuwarsa kyakkyawa a cikin ƙasarsa inda yake ba tare da jin tsoro ba, sannan a cikin aminci tare da samun arzikin da yake a cikin wannan ƙasa. Wannan ya sa wannan firar suka yi, kowanne ya gamsu da abin da suka faɗa. A lokacin nan sai suka ce, "Allah sarki, kaga dai yanzu a ƙasarmu madalla madalla, alfahari ake da ita, kowace ƙasa ƙoƙarin koyi take da ita. Tun daga matasanta nakasassu aikin yi suka samu sosai, sannan kamfanunnuka sun wadata, 'yan kasuwa tabarakallah, kasuwa ta bunƙasa, maganar noma da kiwo sai ɗaukaka yake yi. Maimakon su siyo abinci a yanzu, yanzu a wurinsu ake saye. Wannan ya sanya gwamnati tana ci gaba da ayyukanta a cikin jin daɗi tunda talakawanta ba su da yunwa. Kuɗi ƙaruwa suke yi, ƙasar tana samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan al'amarin ya yi tasiri sosai bisa irin yadda Alhaji Babaye da Alhaji Yahaya da Alhaji Karaɗe suka yi tsaye-tsayen daka na ganin cewa an tallafa a hanyoyin da suka cancanta. Samun sa'a a kan ɓangaren gwamnati wanda ya kalli irin abin da suke yi ba tare da murduƙe su ba, ya sa kowa yana da abin yi a yanzu. Wannan ya sanya a lokacin da suka ƙare wannan fira sai yake cewa, "Baba, ni zan tafiya, amma Umma tana nan tare da su 'yan tawaye, sai daga baya za su tafi a gida." Sai ce, "A'a, me yasa za a bar su nan? Na kawo su su yi muku fira a yau ta wuni guda. Kaka tana bari kuwa?" "Awo, gwaggo ba ta a nan. Gwaggo ta tafi garka, ta tafi can a wajen ita mai suna Nana da mijinta. Tana so ta je ta sha 'ya'yan lemu da kuma 'ya'yan mangoro da dai sauransu." Alhaji ya yi dariya ya ce, "Ka yi dabara sosai. Wannan abin da kuka yi na ji daɗinsa, na aurar da mai suna Nana a hannun mai suna Salau." Sai ce, "Allah ya albarkace ka," ya ce, "Ya albarkace mu duka." Yanzu a cikin wannan labari masu sauraron mu na wannan littafi shine abin da yake faruwa. A ranar wannan matashi mai suna Abba, a lokacin nan shikenan sai ya zo a gida, ya zo ya samu gwaggwansa kakarsa. Ya ce mata, "Kaka, albishirinki." Ta ce, "Na'am, na samu aiki." Ta ce, "To, a ina ka samu aiki?" Sai ce, "Na samu aiki a ƙarƙashin kamfanin masu adalci." Sai take cewa, "Su wane masu adalci? Cewa ya bai san su ba a garin nan? Baki jan ana maganan Alhaji Yahaya, Alhaji Babaye, Alhaji Karaɗe da ire-irensu. Na samu aiki kuma zan fara aiki na kan hun gobe." A lokacin nan sai ya ce, "Kuma an yi min salary mai tsoka. Wannan zai bani damar in ɗauki ɗawainiyar ku har da ta mahaifana." A lokacin nan ta kame sa tana yi masa murna. Sai yake cewa, "Ba ni ya kamata a yi ma murna ba, a yi ma masu irin wannan tunani murna saboda suka yi wannan magana da ita." Sai yake cewa, "Kin san menene kaka? Wallahi ina cikin jin daɗi sosai." Ta ce, "Ba kai kaɗai ba, mu ma muna jin daɗi ko muna taya ka murnar samun wannan aiki da kai." Sai ce, "Amin. Allah ya albarkaci masu albarka, Allah kuma ya taimaki masu taimako." Sai ta ce, "Amin ya Rabbi." Masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata, duk da dai mun karanta labarin ne kusan a birkice. Idan ni ce haka, saboda yanayin lafiyar jikin, sai dai a yi a haƙuri. Idan Allah ya sa muna da rai gobe, za ku ji ci gaban wannan littafi bi iznillahi. A madadin duka abokan aikinmu da suka dafa muna da ni da ni shirya na gabatar, musamman Hajiya Sarina da Safa da Marwa, nake ce muku gaba gaba wanda ya fi a koma baya, zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari. Bisalamu, zama lafiya.